Bindiga dai aka ce ko nasara na tsoronki, tunda zaka ga maƙerin bindiga na kyarma idan aka ritsa shi da ita. Don a cewar 'yan magana tana daga cikin abu mafi sauri wajen katse rayuwa, da zarar ka ji durum to a radi zance ya ƙare. Shi ya sa ma hukumomi ke da matakai daban-daban kafin mutum ya mallake ta, ko da kuwa mai ɗamara ne. Amma da yawan 'yan Najeriya sun yi amanna da amfani da asiri wanda suke ganin zai ba su kariya, inda mutane da dama ke tuntuɓar bokaye kan irin waɗannan batutuwa. Sai dai an samu rahotannin kashe mutane da dama wajen irin waɗannan gwaji na maganin bindiga. Tunda a jihar Bauchin Yakubu da ke Arewa maso gabashin Najeriya, wajen gwajin maganin bindigar, kamar yadda kakakin 'yan sanda Ahmad Wakili ya bayyana, wani matashi ya rasa ransa. Ya ƙara da cewa an kama bokan da ake zargin shine ya baiwa mutumin maganin bindigar, sannan kuma ya harbe shi tare da wasu mutane biyu, yayin da sauran waɗanda ake zargin suka tsere. Kakakin 'yan sandan ya bayyana mana cewa sunan wanda aka harbe Muhammad Aliyu mai shekaru 43. Kuma yayin faruwar abin, kakakin 'yan sandan ya ƙara da cewa 'yan sanda sun garzaya wurin da lamarin ya faru, inda suka kai Aliyu asibiti, sai dai an tabbatar da mutuwarsa a lokacin da suka isa asibitin. Ya kuma gargaɗi jama'a da su guje wa irin waɗannan abubuwa, sa'annan ya ce za a gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu bayan kammala bincike.